Na'am yawa, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa muku, yanzu za mu tafi akan at-tajwid, ma'ana tajwidi, ad-darsu athani, darasi na biyu. A darasi na baya mun ga ahkamul isti'aza wal basmala, hukunce hukuncen karanta a'udhu da bismillah, ma'ana yadda ake karanta a'udhu da bismillah idan za a fara karatu. Muka ce kala huɗu ne: qatlul jami' waslul basmalati bis surati faqat, waslul isti'azati bis sura, da kuma waslul jami'. Su ne kala huɗu wanda mutum yake yi. Wani ya mun tambaya, duk wanda malam na ya halatta, dukansu sun halatta, na ɗayan kai ko na bin kai ko na uku kai ko na huɗu, duka sun yi, ba dan ko ba saboda ga ɗabbaka tajwidi a ainihin karatunka. Yau insha Allah za mu ga ahkamun nunu sakinati wat tanwin, kashi na biyu daga cikin kashin tajwidi a Qur'ani, shine hukunce hukuncen nunun mai ɗauri da kuma tanwini. Wato yanzu ka karanta uzu da bismillah, yanzu kenan za mu fara ɗauka kuma tajwidi na karanta karatun shi karan kanshi, shine za mu fara ganin ahkamun nunu sakina, hukunce hukuncen nunu sakina da kuma ainihin tanwini. Jama'a, me nunu sakina? Ya kamata mu san nunu sakina, ya kamata kuma mu san me tanwini kafin mu faɗi hukunce hukuncen su. Na farko shine me annunu as-sakina? Muka ce annunu sakina hiya nunu sakinati tuthbitu lafzan wa khattan wa hiya ghairi mutaharrika. Nunu sakina wata nunun ce wadda take ɗaukan ɗauri, ma'ana nunun ce haka sai a mata sukun, kamar yadda na muku ita a nan. Kun ga ta na yi ta da lakareja, na mata ɗauri a sama. To irin nunun ɗin wannan wadda ake ma ɗauri a sama a cikin Qur'ani, duk inda ka ganta ita ke cewa nunun sakina. Malaji tuthbitu lafzan wa khattan, ana tana tabbatuwa da furci a rubuce. Zaka ganta ga ta nan nun ɗin a rubuce, kana kallon ta kirikiri, kuma zaka ganta kuma ga ta nan an mata sukun in ta ɗauri kirikiri, kuma zaka faɗe shi. Ma'ana ita nunun sakina za ka ganta nunun ce ga ta haka kuma da ɗaurinta a sama, kenan ga ta a rubuce, wa lafzan kuma ana furta ta. Wato ita ana rubuta ta kamar yadda ga ta nan na muku ita, ga ta nan nunun, ga kuma ɗauri a sama. Malam ya ce wa hiya ghairi mutaharrika, ita kuma ba ta ɗaukan haraka. Me haraka? Fataha, damma, kasara. Wannan harfan guda uku nunu sakina ba ta ɗaukan su, ba ta ɗaukan fataha, ba ta ɗaukan kasara, ba ta ɗaukan damma. Ita kawai abu ɗaya take ɗauka, shine sukun, shine l'absence de voyelle. Ba ta san wani wasali ba in ba sukun ba. To wannan nunun ɗin da ake mata ɗauri a sama ita ke cewa nunun sakina. Duk inda ka gani a Qur'ani kaga nunun irin wannan an mata ɗauri a sama, ita ce nunun sakina. Misali, min, min, kaga min, kalli min, kaga nunun an mata ɗauri, min, min. To wannan nunun ɗin da muka ɗaure ita ake cewa nunun sakina. Ka riƙe. Na ƙara baku misali, an, kaga wannan nunun wanda ita ake cewa nunun sakina. An, an, wagga nunun da aka ɗaure ita ake cewa nunun sakina. Na ƙara baku misali, an'amta, an'amta ta cikin sur alhamdu, siratal ladina an'amta. Kalli an'amta, kaga a nan gurin ga nunun na an mata ɗauri, aka ce an'amta, ba a ce ana amta, aka ce an'amta. To wannan nunun ita ake cewa annun as-sakina, mana nunun ɗaurariya. Wannan jama'a ita ce nunun ɗaurariya. Da haka nunun sakina sauƙi gare ta. Daga kaga nunun mai ɗauri a cikin Qur'ani, sunanta nunun sakina. Me tanwini? Tanwini, malam ya ce fa huwa nunu sakinati za'idatun tulhaqu akhir al-asma'i lafzan la khatta. Tanwini wata nunun ce wadda take ƙararriya, ma'ana babu ita, ƙara ta akai. Tulhaqu akhir al-asma, wanda take zawa a ƙarshen sunaye a cikin Qur'ani, lafzan a furici, la khattan ba a rubuce ba. Tanwini wani nunun ce ɓoyayya. Ita kaga wani nunun sakina a zahiri take, ga ta ɗaurin ta kaganta. To amma shi tanwini na nunun sakina, tanwini wata nunun ce ɓoyayyen nunun wadda ake ƙara ta ƙarshen sunaye, lafzan a furici, la khattan ba a rubutu ba. In aka faɗi moɗin sai a jita, amma a rubutu fa babu ita. Kuma na nutsa da Allah kusanta, amma bari baku misali don ku yarda. Misali, yaumin, yaumin, kaga cewa na yi yaumin, kaga a ƙarshen na huɗu ta nunin dala ina take a nan? Babu ita. Yau, ya fataha, wawun sukun, min, sai mimun na mata me, na mata ainihin kasara biyu.
Amma ce min, ashe a nan a ƙarshe akwai wata nunin mai ɗauri wadda na faɗe ta a baki, amma a rubutu babu ita. Isilin yau min, kaga ana jinta, amma me babu ita. Kenan kaga tulfazu wala tuktab, ana furta ta, babu ita a rubutu. Yaumin, kaga da yance yaumin, kaji nunun a ƙarshe, amma akwai ta a cikin kalmar? Babu. Azimin, azimin, kaji nunun a ƙarshe, akwai ta a nan? Babu. Amma a furici fa an ji ta. Kaga ɓoyayya ce. Eh, wannan ita ce, ita take ganin mu ban maganin ta. Aljanan nunun ce ita, ana jin ta a baki amma a rubutu babu. Muhammadan, da Allah a kalmar Muhammadan ba ka ji nunun a ƙarshe ba? Ina take? Babu. Kaga ta ɓoyayya ce. Azizun, ka ji nunun a ƙarshe, ina take a ƙarshen? Babu. Hakimun, ka ji nunun a ƙarshe, ina take? Babu. Gafurun, ka ji nunun a ƙarshe, ina take? Babu. To wani take cewa nunun ta nunun ita ce tanwini. Da haka yanzu da na bidiyo na ƙasa, insha Allah, inda zan bambanta maka, to malam, me bambancin nunun sakina da kuma wannan nunun ɗin ɓoyayya wadda ake jin ta amma ba a rubuta ta? Me bambancin su? Yanzu da na bidiyo na ƙasa, insha Allah, inda ainihin zan bambanta maka su, insha Allah.